Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Dr. Maurice, kashi na 7. Rurin wayarsa ne yasa ya buɗe idanunsa, wanda tun shigowarsa suke alimshe ya lula duniyar tunani. Ganin baƙuwar lamba ya sa ya basar, sai da kiran ya sake shigowa a karo na biyu sannan ya ɗauka tare da kangawa a kunne. Sakina ta sauke ajiyar zuciya, cikin tattausan murya ta ce, "Hello?" Jin muryar mace ya danna da zimmar zai kashe, ta yi saurin faɗin, "Sakina ce." "Oke," ya faɗa a daƙile. "Ina wuni? Lafiya? Ya aiki?" "Alhamdulillah." Ta yi shiru tana jiran ko zai ce wani abu, ganin ita kaɗai take magana. Shi kuma jin ta yi shiru kawai ya kashe wayar da jan siririn tsaki, don kiran nata takura ne a gare shi. Wayar ta bi da kallo cike da takaici, lallai akwai aiki babba a gare ta. Shi haka rayuwarsa take? To tsabar isa ne ko kuma girman kai? Ta jefa kanta tambayar da bata da mai bata amsa. Soyayyar da take masa mai girma ce, don haka za ta jure har zuwa lokacin da za ta samu gurbi a zuciyarsa. A ɓangaren Nabila kuwa ɗakin Anti Fa'iza ta shigo fuska sharɓe-sharɓe da hawaye. Anti Fa'iza da ke jera kayanta a cikin wardrobe ta dakata tana dubanta da faɗin, "Ke lafiya? Me ya faru?" Wasu hawayen suka sake shatato mata. Cikin kuka ta ce, "Yayin Maurice aka nema wa aure." Tsaki Anti Fa'iza ta tana faɗin, "Wai ke yarinya nan me yake damun ki ne? Me yasa ba kya jin shawara? So nawa zan faɗa miki ki fitar da Maurice daga ranki? Ba sa'an auren ki ba ne. Kin san halin mahaifiyarsa sare." Tana share hawayen ta ce, "Wallahi mama ina son shi. Dan Allah ki taimake ni na aure shi." "In taimake ki ta yaya? Hanya kike so na kauce?" "A'a, ki roƙi ke, maza ki ɓace min da gani." Take ta fice tana sakin wani kuka mai sauti kamar wata ƙaramar yarinya. Anti Fa'iza ta bi ta da kallo tana girgiza kai cikin mamaki. Yau sati ɗaya kenan da nema Maurice auren Sakina. Kuma ya ci gaba da harkokin gabansa ba tare da ya damu da wani abu da ya danganci auren ba. Haka ma Mumi Hadiza bata sanar da shi komai da ya shafi shirye-shirye da tsarin bikin da take ba. Zaune take a ɗakinta tana duba wasu tsadaddun laces da materials wanda ta yi oda daga Dubai da taimakon ƙawarta Hajiya Rabi. Sun yi kyau matuƙa, babu gidan da ba za a kai su ba. Ta faɗa tana jujjuya kayan. Hajiya Rabi da ke gefe ta ce, "Ƙwarai da gaske, wannan ko gidan gwamnoni da ministoci a kai su." Mumi Hadiza ta yi murmushi mai cike da ƙasaita. Ta ce, "A cikin satin nan ma nake so in tafi Dubai don na ƙarasa sauran siyayya." "Hajjaji kina ji da auren nan fa," cewar Hajiya Rabi. "Aikin sanni Rabi, ba na son raini. Yarinya Aminiya ta zai aura. Don haka ina son in yi abin da ita kanta zai girgiza ta." "Wannan gaskiya ne Hajjaju." Mumi Hadiza ta yi dariya. Tafiya na take a nutse, kanta sunkuya a ƙasa. Saura kaɗan ta ƙarasa gidansa ta jiyo muryar da take tunanin ta Amina ce, aminiyarta a shekarun baya. Ta ɗago da kanta tana juyawa baya. Ita ce kuwa tare da ƙanwarta suna hira. Daidai saitinta suka wuce. Cikin sanyin murya ta ce, "Amina." Wani kallon banza ta watsa mata tana faɗin, "Suna na ya fita a bakinki. Kar ki ƙara nuna kin sani." Sannan ta ja hannun ƙanwarta suka yi gaba. Duk iya ƙoƙarinta na danne hawayenta ta kasa. Amina Aminiyar ta ce wacce shekarun baya take nuna mata tsantsar ƙauna gami da kulawa. Ta yanke dukkanin wata alaƙa da ita a yanzu, ko son ganin ta ba ta sanyi. Ina ma tana da hanyar da za ta wanke kanta daga mummunan zaton da al'umma suke mata. Allah yana sane da ita, kuma zai kawo mata sauƙi a al'amuranta. Da tunanin hakan ta share hawayenta ta ƙarasa gidansu. Hayaniya ce ke tashi a tsakar gidan nasu. Yaya Zubairu ne a bige, yana ta faman zuba rashin mutunci. Kowa ya kasa zuwa kusa da shi balle ya yunƙurin hana shi, sanin zai iya masa rauni. "Allah ya isa tsakanina da wanda ya maka sihiri ka zama haka. Wallahi na san ɗana ba zai aikata haka ba. Asiri aka masa." Cewar Gwaggo Asabe tana sharar ƙwalla. Ina Jara da ke gefe ta taɓe baki tana faɗin, "Towa zai masa? Ke dai kawai ki masa addu'a shirya." "Na sani abu a duhu, dama ana baƙin ciki da ni, an rasa yadda za a yi da ni aka yi wa ɗana, to wallahi sai Allah ya tona asirin kowaye." Ganin abin zai iya zama musu rigima, ina Hajara ta shige ɗaki abinta. Nana ma ta raɓe gefensu ta wuce ɗaki, zuciyarta na takaicin halayen yayan nata da mahaifiyarsa da a koda yaushe ba ta nema masa shiriya, sai dai faɗin sihiri aka masa. Kamar kullum, yau ma cikin shirinsa mai burgewa da ɗaukar hankali ya fito, ga ƙamshi mai daɗi na fita daga jikinsa. Da sallama ya shiga babban falon gidansu. Arifa da Mahad da ke zaune akan dining suna breakfast suka amsa masa. "Yaya barka da safiya," suka faɗa kusan a tare. "Yauwa," Kun tashi lafiya? Lafiya lau, Sakina ta amsa da murmushi. Ya ja kujera ya zauna. Arifa ta ɗauki plate tana faɗin, bari in sa ma abincin. Kai kawai ya gyaɗa mata, ta soma zuba masa dankali da miyar koda. Kusan minti 10 baka jin motsin komai sai cokula. Mummy Hadiza ta fito cikin shigar jallabiya, ta yi rolling da mayafinta. Sai ka rantse bata aje kamar su Muhriz ba. Mai aikin ta biye da ita a bayanta tana jan trolley. Mahada ya miƙe ya nufo ta yana faɗin, Momi, tafiya zaki? Eh. Momi, ina zaki je? Ka aike ni ne? Ka cika tambayar tsiya, Mahad. Ta faɗa cikin faɗa. Rai babu daɗi ya gimtse bakinsa tare da matsawa gefe. Dr. Maurice bai ce uffan ba, sai ya kamar ma bai san ana yi ba. Ya ci gaba da cin abincinsa hankali kwance. Idan da sabo ya saba da halayyar mahaifiyar tasa. Ta saba yin tafiya ba tare da sun sani ba. Wani lokacin ma sai bayan kwana ɗaya ko biyu da tafiyar ta yake sanin bata garin. Allah ya kiyaye hanya, Momi. Cewar Arifa, ta amsa da amin. Mahad ma ya ce, to Allah ya kai ki lafiya, Momi. Shi ma ta amsa da amin. Dr. Maurice ko kamar ba zai magana ba, har sai da ta kai bakin ƙofa. Murya can ƙasan makoshi ya ce, Allah ya tsare hanya. Ai na ɗauka ba za ka ce komai ba, isasshe mai jin kan tsiya. Ta faɗa tana jifarsa da harara, sannan ta fice. Sai dai hakan san bai ɓata masa rai ba. Idan mahaifiyarsa ce yana fuskantar abin da ya fi hakan daga gare ta. Mahad ya ɗauki jakar makarantarsa ya fice zuwa makaranta. Arifa kuma ta koma ɗakinta. Dr. Maurice ya kammala karin kumallon, ya goge bakinsa da tishu, sannan ya fito zuwa asibiti. Tun daga ɗakinta na nake jiyo hirar Gogo Asabe da Rabi, cikin raha da nishaɗi. Wani abu ta ji ya ɗarsa a zuciyarta na kewa da maraicin mahaifiyarta. Don tasowarta bata san daɗin mahaifiya ba, asali ma ba za ta iya cewa ga kamanninta ba. Bata san duk wani abu da ya dangance ta ba. Zafi ta soma ji a zuciyarta wanda hakan ya haddasa mata wani irin raɗaɗi. Ta yi saurin jawo ledan maganinta ta ɗauka ta sha. Sosai ta ji sassauci. Tsintar kanta ta yi da tunanin Dr. Maurice. Babu abin da ke mata yawo a ƙwaƙwalwa sai muryarsa, yayin da fuskarsa ta dawo mata tar a cikin idonta. Tsintar kanta ta yi da son tozali da shi. Ina zan ƙara ganin sa in ba asibiti ba, kuma ba na jin ciwon da zai sa na je. Ta faɗa tana jin ranta babu daɗi. Da haka ta kwanta ta limshe idonta, yayin da ta faɗa zurfin tunaninsa, wanda ta rasa dalili. Ya ku alaƙar ku da Maurice? Ina kyautata zaton zuwa yanzu dai kun daidaita kanku ko? Cewar Momi Hindu tana duban Sakina. Ko kaɗan Momi, bai taɓa kira na ba sai dai ni in kira shi. Idan ma na kira ni ce mai ƙarfin magana. Ba wata doguwar hira yake kashe wayarsa. Cewar Sakina kamar za ta fashe da kuka. Momi Hindu ta ja ajiyar zuciya ta ce, ki ci gaba da gwada sa'ar ki har zuwa auren ku. Ina da tabbacin bayan auren ku zai canza. Ba na so ki rasa Maurice. Ni ma Momi ba zan iya jure rasa shi ba. Ta jinjina kai ta ce, to sai ki ƙara zage damtse wajen kafa fada kike kaɗai ba tare da wata ta shigo rayuwarku ba. To Momi, ta faɗa tana ƙara jin ƙarfin gwiwa yin duk wani abu da za ta jawo hankalin Maurice gare ta. Satin Momi Hadiza ɗaya a Dubai, tun tafiyarta kuma bata nemi yaranta ba, bata damu da ta kira ta ji lafiyarsu ba. A ganinta sun yi girman da za su kula da kansu, tun da ko lokacin da suna yara ba damuwa ta ta kira ta ji lafiyar tasu ba. A cewarta suna samun kula a wurin masu aiki. Ta yi siyayya ba ta wasa ba, kaya tsadaddu masu masifar kyau, hatta akwatunan ma a can ta siyo. Ta yi odar dan ƙareren gwal daga Saudiya, a cikin kwana 2 aka kawo mata shi Dubai. Karfe 6 na yamma jirgin sa ya sauka a Najeriya. Tuni direba ya zo airport ɗin yana jiranta don minti 30 kafin saukar jirgin su, sanin cewa ba ta son jira. Babu ɓata lokaci ko ta shiga suka nufi gida. Tun daga bakin gate kuma ta soma yau masu aikin gidan masifa. Sai faman cin mutuncinsu take, wai sun bar gida da datti. Alhalin 'yan flowers ne da ba su fi a ƙirga su ba suka zuba a farfajiyar gidan. Take suka shiga bata haƙuri, ita ko sai zagin su take ta uwa ta uba. Haka Mummy Hadiza take. San bata san darajar ɗan adam ba, musamman talakawa masu aiki a ƙarƙashinta, wanda take musu kallon mutane marasa ƙima, tana iya taka su yadda take so. Har yanzu ba ku kammala ba? Cewar Mummy Hindu tana shigowa cikin kicin ɗin. Sakina da ke jera samosa a tire ta ce, mun gama Momi. To ki sauri ki shirya. 6 ta ce min jirgin su zai sauka, yanzu 7 saura. Ta faɗa tana ficewa. Nana dan Allah ƙarasa haɗawa, bari na je na watsa ruwa. Nana da ke gefe tana goge womas ɗin abinci ta ce to, ta so mu haɗa komai yadda ya kamata. A zuciyarta tana addu'ar kada Sakinan ta ce ta raka ta, don ba ta son zuwa inda za a wulaƙanta ta. Sakina ta fito cikin ado mai burgewa da ɗaukar hankali. A zuciyarta tana addu'ar haɗuwa da Dr. Maurice, don abinci ne na musamman ta shirya Momi Hadiza na tarbanta.
Nana ko na nan tsaye a kicin ta zurfafa a tunani. Sakina ta shigo tana faɗin, sarkin tunani. Kira Atika ta taya ki ɗaukar kayan nan mu je ki raka ni." Ji ta kamar ta ce ba za ta je ba, amma babu dama, ba za ta yi wa Sakina musu ba. Ƙima da darajarta a idonta ya wuce nan. Tafiyar minti 20 ce ta kawo su gidan. Sai Nana ta ga yau gidan ya ƙara mata kyau da haɗuwa. A zuciyarta sai ya ba tsaruwarsa take. Tana jinjina dukiya da Allah ya ba mamallaka gidan. Dole Momi Hindu ta yi abin burgewa. Ko shakka babu babban gida Sakina za ta shigo. Sakina ce ta katse mata tunani da faɗin, "Mu shiga ciki." To, ta faɗa muryarta a sanyaye. Ta ɗauki womas ɗin abincin ta nufi cikin gidan. A zuciyarta tana addu'a kar ta haɗu da Momi Hadiza. Har ko ta kammala kai abincin bata fito ba, don haka ta dawo mota ta zauna. Ta jingina kanta da jikin wundon ƙofa. Baba Habu kuma ya fita daga motar, ya koma can wajen security suna hira. Shigowar Dr. Maurice gidan kenan, ya ga bakuwar mota inda yake fakin. Wani ya soma yi, amma shiru. Kasancewar kuma akwai tazara tsakanin parking space ɗin da gate, sai Baba Habu bai ji ba, dan yayi nisa wurin surutu da dariya. Ransa ya soma ɓaci, ya fito cikin zafin nama ya nufi motar. Soma ƙwanƙwasa gilas ya yi, Nana wacce ta yi nisa a tunani ta tashi firgigit. Ta kai dubanta ga windon setin direba, idan ta ya sauka a cikin na Maurice. San bai gane ta ba, ganin mace ne ma ya sa ya saurin kawar da kansa gefe. Zuciyarta ta harba, ta kasa ɗauke idanta daga kansa, sai matsin ta kanta ta yi da shauƙin kallonsa, kyawunsa ya ƙara a idanta. Kusan minti 15 da zaman Sakina kafin Momi Hadiza ta fito. Da sakin fuska ta ce, "Sakina, ke ce?" "Eh Momi, ina wuni? Ya hanya?" Cewar Sakinan tana sadda kai ƙasa. "Lafiya lau, ina maman taki?" "Tana gida, ta ce in gaishe ki." Ina amsawa. Da kai idanta kan kulolin abincin tana faɗin, "Ke ce da ɗawainiya haka, Sakina?" Sakina ta yi murmushi. "To sannu da ƙoƙari." Cewar Momi Hadiza, a zuciyarta ko ba ƙaramin daɗi ta ji ba, don tana matuƙar son a karrama ta. "Ina mai motar?" Ya faɗa ba tare da ya kai dubansa gare ta ba. Muryarsa ta fargar da ita daga shagala da ta yi da kallonsa. Da sun kuya da kanta ƙasa tana faɗin, "Yana bakin gate." Baya jin zai iya koma gate ɗin kiran mai motar. Da haka ya gyara fakin ɗin motarsa a gefe ya nufi cikin gidan. Nana ko tambayar kanta take me ya kawo shi gidan aminiyar Momi Hindu. Ko yana da alaƙa da gidan ne? Kada shi ne wanda Sakina za ta aura. Tambayar da ta yi wa kanta ta ƙarshe ne ya sa ƙirjinta bugawa, yayin da wani ɓangare na zuciyarta ke addar Allah ya sa ba shi ba ne, wanda bata san dalilin yin hakan ba. Da sallama ya shiga babban falon gidan. Jin muryarsa ya sa Sakina ta ɗago idanuwanta ta zuba a kansa, yayin da take jin kamar ta je ta rungume shi saboda tsabar su. Farin ciki ya ziyarci zuciyarta, addu'a ta karɓi na son haɗuwa da shi. Shi ko san bai lura da ita ba, hankalinsa ya tafi kan Momi Hadiza, wacce bai yi tsammanin ganin ta ba, sanin ba ta ƙasar. Cike da ladabi ya ce, "Momi, barka da dare, sannu da hanya." "Yauwa," ta amsa a daƙile. "Ina wuni?" Ya tsanci muryar da bai gama tantance ta waye ba. "Lafiya," ya amsa ba tare da ya kai dubansa ga setin da ya jiyo muryar ba. "Ka zauna mana, ka tsaya mutane akai kamar wani ɗan sanda." "Zan shiga ɗaki ne," ya faɗa a taƙaice. Dan ya san zaman su inuwa ɗaya da mahaifiyar tasa ba abu ne mai daɗi ba, ba kamar kowane ɗa da yake burin ya raɓi mahaifiyarsa ba, shi saɓanin hakan ne. "Baka ga Sakina ba ne? Ko kunya kake ji na baku wuri?" Cewar Momi Hadiza tana dariya. Jin sunan Sakina ya ƙara ɓata mishi rai. Da hannu ta nuna masa kujerar da ke kusa da ta Sakina, alamun ya zauna. Rai babu daɗi ya zauna. Ita kuma ta miƙe tana faɗin, "Bari in shiga ciki kuɗan saki." Sakina ta sunkuya da kai cike da kunya tana murmushin farin ciki. Sanin halin mahaifiyarsa ya sa ya zauna, da babu abin da zai sa ya ƙara ko minti ɗaya a wurin. Sakina ta ɗago tana dubansa da faɗin, "Ya gajiyar aiki?" "Alhamdulillah." "To Allah ya taimaka." "Amin." Ya amsa har lokacin baya dubanta. "Zan shiga ciki, na gaji ne." Ya faɗa yana miƙewa. "To Allah ya huta gajiya." Sakina ta faɗa rai babu daɗi, ganin ko minti 20 ba su yi tare ba. "To ai haka ma ki gode wa Allah tunda har ya sanar da ke zai shiga cikin, saɓanin zuwansa gidanku." Wani ɓangare na zuciyarta ya faɗa. Sai kawai ta yi murmushi, a zuciyarta tana yaƙinin a hankali zai canza, ta mallaki zuciyarsa. Da haka ta miƙe ta nufi falon Momi Hadiza. "Momi, zan wuce," cewar Sakina. "Har za ki tafi? Ina Maurice ɗin?" "Ya shiga ciki, ni kuma ina sauri ne kar dare ya yi." Ta faɗa haka ne don ta kare shi daga faɗan Momi Hadiza. "To banda abinki ai nan ma gidanku ne. Idan ta kama ko kwana sai ki. Ko kin fara kunyar surukai ne?"
Murmushi Sakina tai. To shi kenan, ki gaishe da Hajiya Hindu. Za ta je. Ta faɗa tana ficewa. Momi Hadiza kuma ta bi bayanta da kallo tana ayyana abubuwa da dama a ranta. Da inda Nana ta ga Dr. Muris ta rasa nutsuwarta. Tunani ne birjik ke yawo a kwakwalwarta yayin da ta kasa fahimtar ina zuciyarta ta fuskanta, ina take neman kaita. Jin buɗe murfin mota ya fargar da ita Sakina ta dawo. Ta shigo tana faɗin, ki yi haƙuri Nana, na barki kina ta jira ko? Da yi murmushi tana faɗin, ba komai Anti Sakina. Ai ko akwai ma haka zaki ce. Balle ma babu. To ina Baba Habu ɗin? Yana bakin gate. Kai, Baba Habu da shegen surutu yake. Shi baya gajiya da taɗi. Ta faɗa tana zaro wayarta a jaka ta kira shi. Cikin mintuna ƙalilan ya ƙaraso yana faɗin, ayi haƙuri ranki ya daɗe. Baba Habu kenan. Kai dai duk inda hira take kana can. Ya yi dariya yana faɗin, ranki ya daɗe, ai idan mutum ya zauna shiru ne babu daɗi. Ita ma dariya ta ta girgiza kai, ya ja mota suka fice daga gidan. Nana tana son tambayar Sakina da Tamuris za ta aura, amma tana jin nauyi. Don haka ta danne har suka isa gida. Sashen masu aiki ta nufa, amma bata tarar da Atika a ɗakin ba. Sai kawai ta kwanta akan katifa tana ƙara huce gajiya kafin ta koma gida. Zuwa 'yan mintuna Atika ta shigo da 'yan waƙe-waƙe. Nana ta miƙe tana faɗin, haba Atika, ba ko sallama? Ke wallahi ban san kina ciki ba. Na ɗan tuno ƙauye ne. Yauwa dama tun ɗazu nake Allah Allah ki dawo na fesa miki. Cewar Atika tana gyara zama a gefen Nana. Momi Hindu na ji tana faɗin wai za a yi sati ana biki. Kin ga kuwa ba ƙaramar hidima za a sha ba. Don haka ɗan kuɗinmu da muke da shi na watan nan, mu je kasuwa mu yi siyayya don kar a zo ana mana kallon ƙasƙanci. Nana ta yi dariya ta ce, to banda abinki Atika, albashin namu nawa ne? 10,000 ne fa. A irin arzikin su Momi Hadiza ai ko a tamfar 10,000 za mu sa ba za mu yi daidai da su ba. Atika ta yi saurin riƙe baki tana faɗin, rufa min asiri. Wane ni in ce mu yi daidai da su? Mu dai ɗan fito mu yi ma'ana. Nana ta yi murmushi tana girgiza kai. Sam sha'anin bikin baya gabanta, don ko a gidansu ake hidima ba ta zaƙewa, balle kuma bikin da ya fi ƙarfinta na masu hannu da shuni. Da nan fasa tana faɗin, kin san sunan mijin Anti Sakina? Eh, amma na manta. Ko farkon sunansa ba za ki iya tunawa ba? Cewar na cike da ƙaguwa. Gaskiya ba zan iya ba. To ke me zaki da sunansa? Kawai ina son na ji ne. Ki tambaye ta mana, ai kun fi kusa. Sai ta yi murmushi kawai tana faɗin, bara na tafi, dare na ƙara yi. Ƙofar gidansu cike yake da samari kamar koyaushe. Yaya Zubairu na ta zuƙar sigari shi da abokinsa. Gab da za ta shiga ta jiyo muryarsa yana faɗin, ke zo nan. Jiki a sanye ta koma ta tsaya a gabansa. Kalli wannan. Ta ɗago ta kalli abokinsa wanda kallo ɗaya zaka masa ka san ba mutumin arziki ba ne. Ya ce yana son ki, kuma auren ki zai. A razana ta dubi yayan nata. Lafiya kika kafe da ido? Kina mamaki ne kin samu wanda ya taya? To ki murna kuma ki karɓe shi hannu bibbiyu. Wani irin yawu mai ɗaci ta haɗiye. Yayanta, jininta, yana ƙoƙarin ya haɗa ta da mutumin banza, wanda kaf unguwa kowa ya masa shaidar banza. Wannan wace irin ƙiyayya ce take fuskanta daga ahalinta? Cikin sanyin murya ta ce, ka yi haƙuri yaya Zubairu, ba na ƙi abokinka ba ne, amma ba ni da ra'ayin aure a rayuwata. Oh, kin fi so kina yawon gantali kina jawa mutane abin kunya ko? To baki isa ba. Tunda abokina ya gani yana so wallahi sai kin aure shi. Ya faɗa cikin muryar 'yan maye. Sanin halinsa yanzu zai iya kai mata mazga ya sa ta yi shiru. Wuce kafin na ya ƙwalla da ke. Da sauri ta bar wurin, ta nufi cikin gida har tana tuntuɓe. Zaman dirshin tai akan katifarta, yayin da take furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba ƙaramin masifa ce take tunkaro rayuwarta ba, dan ta san waye yaya Zubairu. Ta san abin da zai iya aikatawa, ta kuma san yadda kowa a gidan ke shakkarsa. Idan har ya faɗa abu, to babu wanda ya isa ya tsallake, hatta malam ɗin ma. Taɓija, lallai Nana kina cikin tsaka mai wuya. To koya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.